A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, wanda ni Adam Umar Yakasai nake gabatarwa. A yau za mu tattauna akan sharhin hadisi da muka ambata a baya, wanda ma'aiki ya faɗe shi na hawa mimbari, wanda muka faɗi cewa ma'aiki ya zo hawa mimbari ya yi amin sau uku, wanda a ciki amin ta farko ya ce wanda aka ambace ni bai min salati ba. Ta biyu ya ce wanda watan Ramadan ya shiga ya fita ba a gafarta mai ba. Ta uku, wanda ya haɗu da iyayensa suka tsufa ba su shigar da shi aljanna ba, ma'ana ba su zama musabbabin shigarsa aljanna ba. To a yau za mu ɗauki salati. Salatin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji maɗaukakin sarki shi ya shar'anta mana yinsa kuma ya umarce mu da yi a cikin Alƙur'ani mai girma cikin Suratul Ahzab. Ubangiji yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haƙiƙa Allah da annabinsa, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa yusalluna 'alan nabi, suna yin salati a bisa annabi. Ubangiji ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya da Allah, sallu alaihi, ku yi salati a gare shi, wa sallimu da aminci, tasliman da amincewa. To kaga ashe kenan tun kafin bayi su fara yi wa ma'aiki salati, Ubangiji ne ya fara masa, sannan mala'iku suka biyo baya, sannan ya yi umarni. Wanda in mun duba wannan falala ce, daraja ce babba wacce Ubangiji ya ba da ita ga ma'aiki. Tunda mu dai ba mu taɓa jin wata ibada da aka ce Ubangiji yana yin ta ba. Mu taɓa ji an ce yana sallah ba, yana istighfari, yana hailala ko wata ibada. Amma yau gashi Ubangiji da kansa ya gaya mana ya ce yana yin salati, mala'ikunsa ma suna salati, sai aka ce wanda suka yi imani. Kaga ashe duk wanda ya zama yana yi wa annabi salati ya zama daga cikin allazina amanu, wanda yake da imani. Saboda haka salatin nan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, hadisai da dama sun zo wasu akan falalar yin salatin, akan umarni da yin salatin, kamar yadda suka zo a cikin hadisai. Wanda daga ciki akwai hadisin da ma'aiki ya faɗi falalarsa, ya ce man salla alayya wahidatun sallallahu biha asharan. Duk wanda ya min salati ɗaya, Allah zai mai salati 10. Man salla alayya asharan, wanda ya min salati guda 10, sallallahu biha mi'atan, Ubangiji zai masa salati guda 100. A wata ruwa ya ce wa man salla alayya mi'atan, wanda ya mani salati guda 100, sallallahu biha alfun, Ubangiji zai masa salati 1000. Ma'aiki ya ce duk wanda ku yi mani salati guda 1000 lam tamassahu nar, ko kuma a wata ruwaya ya ce zahabat katafi wa katafaya ila babil jannati, ya ce kafaɗata da kafaɗarsa za mu shiga gidan aljanna. Wannan daraja ce ba ƙarama ba ga wanda ya salati ga ma'aiki. A wani hadisin ya ce duk wanda ya min ɗaya, Ubangiji zai ɗaukaka shi daraja 10, ya kankare masa zunubai 10, ya gafarta masa duk abin da ya guda 10. In ya yi guda 10 haka za a yi masa 100. Idan ya yi 100 kuwa wajabat lahul jannatu. Ma'aiki ya ce aljanna ta wajaba a gare shi. Sannan wani hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa haƙiƙa tsakanin sama da ƙasa akwai hijabi, inna ma baina sama'i wal ardi hijabun. Akwai hijabi tsakanin sama da ƙasa ga duk wanda ya addu'a, ba za a ɗaukaka addu'ar ba sai ya yi salati ga ma'aiki. Idan mutum ya yi wa ma'aiki salati a cikin addu'arsa, sai ma'aiki ya ce in kharaƙal hijab, sai hijabin ya tsage, wastujiba du'a, sai a amsa addu'ar. To kaga shi ma wannan wata falala ce. Wanda hadisi na ƙarshe da za mu ɗauka Shine hadisin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa aksuru salata alayya fi lailatul garra'i wal yawmil azhari. Yace ku yawaita salati a gare ni a dare mai tsananin haske da rana mabayyaniya, shine mai daren Juma'a da kuma ranar Juma'a. Ya zama mutum su ne lokuta da lallai ana so mutum ya yawaita salati ga ma'aiki. Daren Juma'a shine Alhamis da daddare, da kuma ranar Juma'ar baki ɗayanta rana ce ta salati ga ma'aiki. Saboda haka hadisan da suka yi magana ga salati ga ma'aiki suna da yawa, amma saboda yanayi haka za mu taƙaita. Muke fata Allah ka sanya mu daga cikin waɗanda za su yawaita salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, tunda ma'aiki ya ce ma mafi cancantar mutane gare ni ran alƙiyama mafi yawan su salati gare ni. To Allah ka sa mu daga cikin su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tafarki na gaskiya addinin Musulunci ne. Tafarki na gaskiya addinin Musulunci ne. Manzon Allah, Allah ya aiko shi da.